Ado ka dawo?
Eh, na dawo.
Na gode.
Yawa.
Ado? Zama. Ina Nabila ne da Zainab?
Eh, Nabila ta tafi makaranta. Zainab kuwa ta tafi asibiti ne.
Shi kenan, je ka.
Alhaji, dama akwai wani bayani da nake son gaya maka tun wuri.
To.
Akwai wani abu ne dai, saboda ni tsakanin ni da kai Alhaji, tun da ka riƙe na amana. Bai kamata in ci amanar ka ba.
To, faɗi, faɗi, me yake faruwa?
Abin da Zainab take min fa, abin ya ci tura. Wallahi. Alhaji daɗi.
Mace amarya?
Ita amarya. Wallahi ban niyyar faɗa ba dai.
Faɗi menene? Faɗa mu me yake faruwa?
Wallahi Alhaji, amarya kullum sai ta je turakata.
Abinci take kai ma?
Kai ba wai take kai ba, wani lokacin kawai sai ta je da kai ta sai wani abu mai dan shara-shara haka a jikinta. Ta je ranar hada zuwa ta nemo wani abu, wai ka san duk yadda kirar mace take, tana wani kaniniya, ai ka san Ado, ni kirar mace Allah ya yi min kira, tana wani kaɗa kaɗa tana wani abun. Wallahi Alhaji da mai ta'adi ne ni. Ka gafarta min, da tana an yi ta'adi.
Ado.
Eh, Alhaji.
Ka tabbatar maganar da kake gamun gaskiya ne?
Gaskiya ne Alhaji, gaskiya ne. Wallahi tallahi Alhaji, ranar ba sai ta tsaga min riga. Wallahi ranar garin jana. Da Alhaji, sannan kuma kawai ta zo ta faɗo kaina.
Ya isa, ya isa, ya isa. Je ka.
To, wallahi idan ni mai ta'adi ne da na yi abin da aka yi. Idan Allah gafarta mu, ka yafe. Kai, ai wannan mace zama da ita zai to, ai ba ta da amana.
To shi Malam Haruna kai. Da kana ɗan samu kuskuren mota kuma shi kenan sai ya tafi. Yanzu an zo an yi wani abu sai a ci akan aikina ne. Maimakon ya jira ya gani ko lafiya ko ba lafiya ba, ya kama hanya ya tafi. Minti nawa yanzu na ƙara? Ah, kai, mutane. Yanzu in ni ne ai zan iya jiran sa an ƙara wani ko da
Kai da Allah ka fiye surutu. Ina ciki ina abin nan zan tafi.
To ai ni na ɗauka ka tafi na.
Sha ka zo ma.
Ina ka samu kuɗi na?
A gidanku na samu. Na ce a gidanku na samu.
Ba faɗa ba ne ba. Dan Allah na ce ina ka samu? Na ganka da kuɗi ko an yi biya ne?
Kuɗin albashin na ne haka? Za ka ci an yi biya? Mal ɗin hantsi kana samun ido fa da yawa.
Ba magana sa ido ba ne ba.
To.
Yanda na zo ban da koko ban nan ya kamata ka san mun wani abu.
Kai sai da kai ƙoƙarin naka wallahi. To dan ba za ma samun ido kenan kai. Duk abin da ka ga na samu shi kenan ka samun ido.
To na me? Tsakani na fa da kai ɗan Jummai da ɗan Juma. Aikin nan namu ɗaya ne.
Hantsi ne dai da Malam Haruna.
To eh haka ne.
Aikin safa nake yi, abin da na samu na safa to na safa ne. Kai kuma abin da ka samu daga dare in ma duka ne dai kai shi ka samu.
Malam Haruna, dare ɗaya Allah kan yi bature. Zaka ga yau Allah ya baka ni ban da ko kwabo. Kai hana ni.
To sai Sai an Eh.
wata ran fa. Tafiya za ka?
Ko za ba ta.
A'a, wane ne?
A'a, ɗauki.
A'a.
Ka ɗauka.
Kar ka cika baki.
Wallahi ɗauki. Ɗauki na ce ma.
A'a.
Hello? Hajiya. Eh, ni ce. Dama na bugo ne akan maganar zancen kayan da muka yi. Bai ba? Eh. Menene?
Ado ne bai da lafiya ne, sai su ma yake yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mu je, mu je, mu je, mu je. A'a, ba mu ga zama ba. Malam Ado. A sha kake ji da jiki.
Wallahi. Ana jin daɗi.
Sannu, Allah ya sauwaƙe.
Wallahi tallahi ba zan ba, Alƙur'an ba zan ba.
Me, wannan wace
Wallahi tallahi ba zan ba. Na gaya miki, ni ba zan ci amanar Alhaji ba.
Amarya.
Shekara ta nawa?
Wato abin da kike yi kenan ko?
Wallahi tallahi Alhaji sharri.
Mugun abin da kike shuka mun a gidan nan kenan ko?
Wallahi kawai ta zo ta same ta dinga ta murmursa, kaga yadda za ta cire mu riga.
Wallahi sai ta gamuwarka da Allah.
Wallahi sai ta zo,
Wallahi tallahi sharri
To kin ga, tashi, tashi, tashi.
Da ƙarfin tsiya za ta yi mun, wallahi, wai da ƙarfin tsiya.
Alhaji, wallahi
Wai da ƙarfin tsiya za ta yi mun, wallahi.
To kin ga, je ki tattara kayan ki. Salin alin ki bar min gidana. Na sallame ki. Wai saki uku. Kar ki ƙara shiga min gida.
Alhaji, wallahi.
Kusa. Na banza. Kar in saƙon ganki a ɗakin nan wallahi.
Na gode Malam Ado, na gode. Na gode, ka riƙe amana.
Ni ne da godiya.
Na gode Malam Ado.
Wallahi ni ne da godiya. Ni ne da godiya.
Ashe wannan mata haka take.
Wallahi kullum haka kake mun Alhaji, kullum. Dai, sai na kuwa. Ko za ki gaya wa yau? In maganin ki shekara ta nawa ina shari. Wajen shekara ta 88 ina shari. Alwala. Wannan balle nan yana nake ganin ki.
A Nabila, ya kamata a ce kin fidda miji dan ki aure. Na gaji da maganganun mutane suke.
Kai Daddy, kuma ya za ka damu kanka? Daddy, wala da hasada mutane ne, Daddy.
To na ji hasada ne, amma kin san ai aure sunna ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko?
Daddy, ka kwanta da hankalinka, in Allah da zan yi, Daddy.
Yawwa Nabila, haka nake son ki. Allah ya miki albarka.
Amin. Daddy, dan Allah ina so ka bani wasu kuɗi ne.
Kuɗi? Kamar nawa?
100,000 nake so.
Me zaki da 100,000?
Daddy, wata ƙawata ce za ta yi aure nake so in bata.
To Nabila, kar ki manta fa ke ce ƴata ta guda ɗaya tallin tal da nake ji da ita. Duk abin da kike so zan miki, amma fa sai ke ma kina yin abin da nake so.
To Daddy.
Yanzu kin yi da zaki aure?
Zan yi, Daddy.
To shi kenan, zan baki 100,000. Ba za ki gode ba?
Na ce thank you, Daddy. Hello?
Wace ce mai magana?
Ai ba lallai ba ne ki ji mai magana.
Da matarsa fa kike magana, ya kamata ki bayyana sunanki.
To za ki ji. Ba wata bace mai magana, face ƙawarki Nabila. To dama ina son in baki wata shawara. Kin gane ko? Kin auri mijin da ba ajinki ba ne. Kin auri mijin da ya fi ƙarfin ki. To yanzu abin da nake so in gaya miki, da Allah ko sai ki haƙuri ki karɓi takardar saki tun da wuri kafin in zo ranki ya ɓaci. Don saboda ni zan aure shi. Kuma ba na buƙatar in zauna da kishiya. Don da haka, kama gaban ki tun kan in zo.
To Nabila, bari in gaya miki, ba ke ba ko ba babanki Alhaji Najib bai isa ya kashe min aure ba. Kuma Salim nan gani nan bari yarinya kwalelanki mara mutunci.
Lallai kuwa za ku san ruwa ba sa'an kwando ba ne.
Eh, Alhaji, abin da ya sa na kira ka. To, kaga amarya ba ta nan.
Eh.
Kuma ni zan fita.
To.
Gashi na aiki Malam Ado. Saboda kai kaɗai ne a gidan nan, ka tsaya ka kula da gidan sosai, ka ji ko?
To Alhaji.
Ka kula da gidan sosai.
Ba komai.
Na san dai baka da wasa.
Ya Alhaji. Ba an baka amana, ai dole ne ka riƙe amana. Mutum ai ba ya yi wasa da sana'arsa ba.
Yawwa, wallahi tallahi. Wannan. Ka ci goro.
Haka Alhaji.
Ba komai. Bai ta zan yi, ka ji ko?
To Alhaji.
A kula da gidan sosai.
To insha Allah. Da ya san irin abin da nake masa wallahi. Da bai riƙa saka min da wannan abin alherin wallahi. Ni tsoron mutuwa ta nake haɗu da Ubangiji na wallahi. Abin da ne wa Alhaji wallahi shine wallahi nake gudu. Da ya san amana da na ci masa da barka bai da ya riƙa ba wannan kuɗin wallahi. Allah ya samu dace.
Nabila! Nabila! Zo nan. Yanzu ke abin da kika je kika aikata kenan? Eh, dan ki zubar min da mutunci? Eh? Akan kina so ki auri Najib, shine kika je ki haɗa baki da likita, kika kashe masa aure? Wannan rashin mutunci ne. Kin manta matsayina a garin nan? Kina so ki kashe min mutunci, eh? Eh? Kin manta matsayina wai a garin nan na ga miki? To bara ki ji. In har ina da rai, wallahi baki saki ci Ci nasarar wannan abun ba. Kuma in har za ki yi wannan abun, wallahi ba ni ba ke. Kuma kar ki wai ina son ki. Komai san da nake miki, in har za ki irin wannan, wallahi zan haɗa ki da hukuma.
Daddy, dan Allah ka yi haƙuri.
To, Nabila, na san ba halin ki ba ne wannan. Na san tun da hakan ta faru akwai wani abu da ya sa kika yi haka. Amma ki tabbatar wannan da kike fa rashin mutunci ne. Kuma ba a rashin mutunci a zauna lafiya. Yanzu abin da za a yi, ki koma gidan mijinki. Zauna lafiya, sannan ki ɗau dukiyarsa gaba ɗaya da ki amsa, ki mayar masa da kayansa. Ina fata kin fahimta. Allah ya miki albarka.
Lallai Daddy yana so ya zama mana ƙadangaren bakin tulu. Lokacin ka yayi kai ma. Arziki biyu. In ci nashi in ci naka. Shikenan fandan fandan.
Na Nabila.
Nabila ba ganta ba.
Dama abin da ya sa na ce ku dan likita ya gaya min cewa guba aka samu a abinci. Ci ba mai. To, abin da nake so ku sani, ni dai zamana da ku na zauna da ku zuciya ta ɗaya, kuma ban neman cuci ɗaya daga cikin ku ba. Kullum ina amma abin mamaki gashi wani a cikin ku na so ga bayana, na so hallaka ni. Babu abin da zan ce illa Allah, Allah ya isa.
Wato Alhaji, ina da magana ta ainihin Nabila, ni ne mahaifinta.
Nabila? Nabila?
Wato ainihin lokacin da kai tafi sama da shekara 18 kenan da suka wuce. Ita mai ɗakin naka, Allah ya ji kanta. Ita ta ribace ni kuma shi ɗan ya ratsa tsakani. A ja gani?
Yawwa. Wala ina son ganin ka fa.
To, wani aike ne?
A ba wani aike ba ne. Magana nake so mu yi da.
To Hajiya, ina ji.
Amma a ɗaki nake so mu yi.
A ɗaki, Hajiya? To Hajiya, ni ai ba ban damar shiga nan ba, nan aka aje nin aiki. Ai ba na je ɗaki ba.
Nufin ka ba za ka zo ba ne ko me?
A'a, ban ce ba, amma ina ganin dai Hajiya da an yi maganar nan a nan ai da yafi.
In dai baka zo ba ka san sauran.
To. Ɗaki.
Cikin ka mana. Haba sai wani ɗari ɗari kake.
Ayyo to Hajiya, ai dole in ɗare ɗare da sharaban da shigo nan. Ai na daɗe.
Abin da nake so yanzu ka zo ka same ni a ɗaki.
To ba matsala.
To yanzu ma zaman me kake yi?
Allah ka ci amana Alhaji, ka ci amana Alhaji, Allah sai ya saka mishi. Kana gadi a gidan shi ba dole dama Nabila ta sa ma Alhaji magani a abinci ya ci ba guba, saboda ba yarsa ba ce.
Guda. Malam Haruna.
Alhaji.
Wannan shine laifinka.
Shi ne laifin da na yi ma wannan aika aika, wayyo kai cola.
Malam Haruna.
Ya Alhaji.
Kar ka damu.
Ka ci amana Allah, ka ci amana Alhaji, ka ci amana Alhaji, Allah sai ya saka mishi. Kana gadi a gidan shi ba dole dama Nabila ta sa ma Alhaji magani a abinci ya ci ba guba, saboda ba yarsa ba ce.
Guda. Malam Haruna.
Alhaji.
Wannan shine laifinka.
Shi ne laifin da na yi ma wannan aika aika, wayyo kai cola.
Malam Haruna.
Ya raina wallahi.
Kun ga dai abin da wannan mata ta ja mu. Malam Haruna, ni na yafe ka duniya da lahira.
Allah ya saka ma da alheri. Allah ya saka da alheri. Allah ya tashi kafaɗinka. Hajiya.